نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, kasuwar Legal, 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan 4, shekara ta 2024 a lissafin 'yan albashi. Muna darasi na 19, zama na 19 a cikin karatunmu da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Muna darasi ne akan hukunce-hukuncen saki. Jiya ni da ku gaba ɗaya mun tattauna akan yaya Musulunci ya ce a rinka sake mace. Shin maza suna sake mace irin yadda shari'a ta ce a sake ta, ko ku dai ana shirme ne da yawa? Dukan ku kuka daga hannu kuka ce ba a iya sake ba, amma za ku koya wa maza yadda ake saki. To Allah ya saka da alheri. Da Allah 'yan Hizba waɗannan wanda suke zaune a ranar ɗin nan, a dan ya musu alfarma, a dan shishigar da su cikin inuwa, a rarraba su a gefe-gefe. Duk da na san laifinsu ne, ba sa son zuwa da wuri, amma a taimaka musu. Yau akwai rana, a dan rage yawan su, a dan jajjefa su a hanyoyin nan inda kuka tsatsaya, a dan rarrage su, a jejjera su a wurin. Da can ɓangaren da nan ɓangaren hagun ɗina. Allah ya bada lafiya. Yayina mata, bayan an sakin mace, ba sai an yi magana ba, kin ga kawai kada yi magana, a nuna musu da hannu kawai a ce su tafi. Idan an sake mace, tabbas rai ya ɓaci. Galibin sakin mata da ake yi a cikin fushi ake yi da damuwa. To amma shari'a ta halatta idan mutum ya rabu da matarsa, bayan an ɗan natsu, to kuma sai a sake dawowa, a mayar da, ba ni sunan shi, a mayar da auren, a yi haƙuri a mayar da auren idan ana sha'awar a ci gaba da zama. Da haka ke ma ina baki haƙuri, kada ki hau kan dokin zuciya bayan an sake ki ki ce ba za ki koma ba. Idan miji ya zo ya ba da haƙuri, to a yi haƙuri a koma ɗin. Wannan akwai alheri a ciki, musamman idan ya yadda zai canja halinsa, ke ma in kin yadda za ki canja halinki da ɗabi'arki, to sai a gyara auren, a koma a ci gaba da aure. Saboda mutuwar auren ba shi shari'a take so ba, zaman auren shari'a take so. Akwai matsala ta biyu, lokacin da namiji ya sake wato matarsa tana al'ada, shi ma ana yawan tambaya, wani ya sake matarsa tana al'ada, wani ya sake matar shi tana al'ada. Muka ce duk wanda ya sake matarsa tana al'ada, wannan saki ne na bid'a, ba na sunna ba, an saba wa shari'a. Idan zai sake ta sakin shari'a, to ya sake ta ba tana al'ada ba, tana tsarki, kuma tsarkin da bai kwanta da ita ba. To idan mutum ya sake ta tana al'ada, Me ya kamata a yi? To a ce ya mai da ita. Wannan shine addini. In mutum ya sake matarsa tana jinin al'ada, a shari'a akan ce ya mayar da matar. Imamun Nawawi ya yi bayani a cikin Sharh Muslim, ya ce wa ajma'u ala annahu idza talaqaha yu'maru bi raja'atiha. Duka malaman musulunci sun yi ijma'i cewa idan mutum ya sake matarsa alhali tana al'ada, to a maza gaya masa, ai maza a ce da shi ya maida ta. Saboda ba a so a saki mace tana al'ada. Jumhurin malamai, majority, mafi yawan malaman musulunci sun tafi akan haka. A kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa a cikin Sharhu Muslim da Shaukani a cikin Nailul Autar, Allah ya masa rahama, da Imamu San'ani a cikin Subul Salam, Allah ya masa rahama, cewa mayar da mace da aka sake ta tana al'ada wannan sunna ne, mustahabbiya ne, mustahabbi ne, saboda an yi sakin ba a daidai ba. To amma ba dole ba ne, ba dole ba ne mayar da ita. Wasu malaman ne suka ce dolensu sai ya maida ta in dai mai gidanki ya sake ki kina al'ada. Wasu malaman sun ƙari juna ilimi, suka ce wajibi ne a ce ya mayar da ke, saboda Abdullahi dan Umar ya sake matarsa, Annabi ya ce wa Umar: "Murhu falyuraji'ha", ka umarce shi ya maida ta. Wasu kuma suka ce a'a, waɗannan malamai da na ambata muku, su Shaukani, su San'ani da jumhurin malamai, suka ce a mayarwan musahabi ne, saboda ai shi kansa yin auren, in ji su da faɗa, ibtida'un nikah, ai ba wajibi ba ne. Da haka istidamatun nikahi ma bai zai zama wajibi ba, ba dole ba ne sai ka auri mace. Haka kuma dawwaman auren ya ci gaba da zama shi ma ba dole ba ne. Da haka ƙiyasi sai ya nuna wato cewa umarnin ba na dole ba ne. Ina fata ana fahimta. To sai malamai sai suka ce to ai shi ma mijin ya yi laifi, sake mace a cikin al'ada ai haramun ne. Tun da ya je ya aikata abu na haram, to shi ma za a umarce shi dole ya mai da ita. To kun ji abin da suka tafi a kai. Kar ka sake ta tana haila, kar ka sake ta tana haila. To in ko ya riga ya sake ki, to lallai a gaya masa ya maida ki. Wannan maidakin dole ne. Me dalili? Suka ce ai Allah ya hana, Annabi ya hana a sake mace tana cikin al'ada. Tun da mijinki ya kuskure ya sake ki, ko ya yi ganganci ya sake ki kina cikin al'ada, to wajibinsa ne mai da ki. Na san za ku fi sha'awan wannan ra'ayin. Ki sha kuruminki, in dai mai gidanki ya sake ki kina al'ada, to dole dole ya mayar da ke, in ji waɗannan malamai na musulunci. To amma abin tambaya, yaya hukuncin sakin? Yana nan kin saku ko baki saku ba? Amsar ita ce kin saku, ko da ya yi kuskure ya sake ki kina al'ada, amma kin saku. Na fa maimaita miki, kin fa saku, amma ya yi laifi. Me hikimar ya mai da ke? Ki koma ki daɗa shan ruwa, ki ƙarisa cin taliyarki a gidanki.
Tunda ajalinki bai zo ba, bai kamata a karar da ajalinki ba. Da haka saki a cikin al'ada, iyayena mata, kan ku tsaye ku gaya mazajen ku ba ku yadda ba, ba ku amince ba. Da ya zo zai rubuta miki, ce a'a, ina al'ada. Bini bini zai sake ki, ce al'ada fa nake yi. Wata ran ya sake dawowa zai ki ce al'ada fa nake yi, har ya gaji. Ba cewa ne yake ƙarya ba, ina so nuna miki Allah wato cikin hikimarsa, shari'ar musulunci cikin hikimarta ba ta so a yi sakin, shi sa ta tuttoshe. Za ki ga sakin ba koyaushe ake yin shi ba, wani yanayi ne mai ɗan tsanani ake yin sakin. Sai mace ta yi jini, ta yi tsarki, kana son ka koma ka ci gaba da mu'amala da ita ta aure, ba za ka yi ba, sai ka sake ta. In ku kai mu'amala aure da ita tana gama jini, kai mu'amala aure da ita, to ba za ka sake ta ba. Ko wata nawa za ta yi, in dai bayan ta gama jini ne ka kwanta da ita, to ba maganar saki. Dole sai ka jira ta jini ya zo. Yanzu kin ga irin matan nan da Allah ya taimake su, in suka yi jini ɗaya sai su yi wata uku huɗu ba su yi ba. Kin ga ke kan kin more ai. Iyi, kin yi jininki kuma alaƙa ta shiga, ya yi fushi ya zo zai, sai ki ce a bai halatta ba, ba a saki a yanzu, ka jira sai na yi jini. Yi ta jira wata ɗaya, ki ce bai dawo ba. Eh, to yaya jinin ya dawo wata na uku? Ba a sakin mace bayan ta yi tsarki an sadu da ita, ba a yi. In an yi haram ne, sakin haram ne, amma sakin ya yiwu. Yaushe ake sakin mace? Sai ta yi jini ta gama tas, ba a sake alaƙar aure da ita ba, sai a sake ta. Kin ji ɗaya? Ko kuma in tana da ciki, ga ciki ya ɗaga ya bayyana a fili, kowa duniya ya shaida cewa tana da ciki, sai a sake ta. An san iddata, haihuwarta shine iddata. Amma in akwai shakka, akwai saki, akwai ciki ko ba ciki, Allahu a'lamu, to ba a sake mace a wannan yanayi. Allah sa kuna tare da ni, kuna ganewa. Akwai malaman da suka tafi akan dole ne in dai mutum ya sake matarsa tana al'ada sai ya maishe ta. Imamu Maliku yana cikin waɗannan malamai, kamar yadda ya zo a cikin Mudawwana. Imam Sahnun ya faɗa Abdurrahman ibn Qasim, Allah musu rahama, a ra'aitar rajula yutalliqu imra'atahu wa hiya ha'id aw nufasa, ay juzu Malik qabla an yuraji'aha? Maliku ya halatta mutum ya saki matarsa tana da al'ada ya mayar da ita? Ya ce tab, ai Malik cewa yayi man ɗallaka mar'atahu wa hiya nufasa aw ha'id ujbira ala raj'atiha. Duk namijin da ya saki matarsa tana haila ko kuma tana jinin haihuwa, kin ji wani ƙari, mace tana cikin jinin biki, miji kawai don wulakanci ya zo ya bata takarda wai ko ya yi fushi. Imam Malik ya ce a gaya masa ya aikata haram, kuma dole alkali ko iyaye su sa mai da matar. Ba a saki mace tana al'ada, ba a saki mace tana jinin haihuwa, tana jinin biki. Sai ce sai dai in gairu madkhulin biha ne, matar da ba a taba saduwa da ita ba. Miji ya auro ki, kin je kin auro dan gaggawa, dan rawar kai, daga auro ki ba a taba kwanciya a shimfiɗa ba, sai ce ya sallame ki. Kin sa akwai su, za mu zo mu yi hukuncin wannan sakin. An gane ko? To ya ce wannan in dai ba a taba saduwa da mace ba, ku ji wannan hukuncin, in dai ba a taba saduwa da mace ba, ba a tare da mace ba, to wannan ba laifi ko tana haila a sake ta, ko tana jinin haihuwa A ko da ke tana haila kai zan ce ba za a ce ai ba a sadu da ita ba tana jinin haihuwa, tunda sai da aka sadu da ita ta haihu sai a sake ta. Waɗannan hukunce-hukunce na da kyau mazan mu su gane su ba don komai ba. Imamu Ahmad yana da ra'ayin dole a tilasta wa namiji mai da matarsa inda ya sake ta tana haila ko tana jinin biki, da Dawudu Zahiri da sauransu. Aka ce to waɗannan malamai idan miji ya sake matarsa tana hailan, kuma malamai suka yi mai fatawa ya mai da ita, ya ƙi mai da ita ba, aka ce a kai shi wajen alƙali ya ladabtar da shi, ko ya zane shi da tsumagiya, ko ya kai shi kurkuku. Kun ga inda lokacin da mata suke da 'yanci ake kula da hakkin mata a shari'a. In miji ya sake ki kina cikin al'ada, ko miji ya sake ki kina jinin biki, Imamu Malik ya ce in aka ce ya mai da ke bai mai da ke ba, a kai shi wajen alƙali ya ladabtar da shi, ya ɗau mataki a kansa. Aka ce idan har an ladabtar da shi ya kifa, ya Imamu Malik ya ce fa in asarra ala limtina'i irtaja al-hakimu anhu. In ya doge wai bai zai mai da ke ba, an yi an yi an zazzane shi ko an ɗaure shi ma, ya ce bai mayar ba, alƙali ko sarki ya ce ni na mayar maka da matarka a dole. Wallahi ni dai a iya bincike na, a ɗan abin da na sani ba mai yawa ba, ni ban ga addinin da yake kula da hakkin mace irin addinin Musulunci ba, wallahi wallahi tallahi. Addinin Musulunci ya yi. Yanzu a iya ɗan karatun nan da na yar uwa, in kina tare da ni, hukuncin mijin da ya sake matarsa tana jinin haila ko tana jinin beki haram ne. Kin ji ɗaya? Na biyu, a ce ya mayar da ita. Duk malamai sun yadda a ce ya mayar da ita, amma sun yi saɓani dole dole ne ya mai da ita. Wasu suka ce ba dole ba ne, jumhurin malamai da sauran malamai suka ce ai auren ma ba dole ba ne, to dawwamin auren ya zai zama dole? Na biyu suka ce dole sai ya maida ta, in dai ya sake ta tana haila ko jinin biki sai ya mayar. Me dalili? Suka ce ai haram ya aikata, shi ba ya yi taurin kai ya je ya aikata abin da shari'a ba ta yadda ya aikata ba? Eh, ya yi. To shari'a ta tilasta masa dole ime da ita, daga baya ya mata sakin shari'a. Imamu Malik kan ya tsananta mazanci, ya ce idan ya ƙi ya mai da ita, ku ɗauke shi ku kai shi gurin alƙali. Duk alƙalin da yake ya yi karatu ya yi ilimi zai san cewa Maliku ya ce ujbira ala raja'ati, a tilasta wa mijin nan tunda bai ma iya sakin ba ya je ya yi aure, ya zo ya saki mace tana biki ko tana haila, a ce dole ime da ita. Maliku ya ce idan ya ƙi a ladabtar da shi, alƙali ko gwamnati ko sarki ladabtar da shi. Aka ce to in ya daɗa ƙifa mai taurin kai ne mijin, Maliku ya ce alƙali ko sarki ya ce ni na ji na gani na mayar maka kuma ta maido. To kin ji hukuncin. Amma na gaya muku maganar afkuwar sakin ya fa afku saki kam ya yiwu. Allah ya sa kuna fahimta kuma kuna ganewa. Yanzu in tambaye ku, a iya ɗan ilimin da Allah ya baku da zamantakewar da kuke yau da gobe, don Allah maza suna sake mata akan daidai? Ba.
Ba daidai ba ne. Kuskure akan kuskure ake yin sakin nan yawanci. To shine wajibin duk wanda zai aure ya je makaranta. Ke ma in za ki auri wanda za ki aura, ki auri mai ilimi. Kar ki auri dinkim, kar ki auri kitiɓir, gashi kitiɓir ba ilimi, sai fushi, sai fada, amma akwai kuɗi, zai baki wahala. Amma in miji mai karatu ne, za ki ga duk abin da zai yi zai rinka duba ilimi. Kenan wannan karatun yana nuna mana ba kasafai kawai mutum da ransa ya ɓaci zai zo gidansa yana buge-buge, yana zage-zage, yana kumfar baki kamar aljanu sun kama shi, wai ya ce ya sake matarsa ba. Mace ta fi ƙarfin a mata saki a kowane yanayi, ta wuce nan. Dole sai ya yi lissafi, sai ya duba yanayinta, kuma dolensa sai ya tambaye ta. Komin fushin da yake da ke, sai ya tambaya, yaya, akwai ciki ko babu? Ɗaya. Kina al'ada ko ba kya yi? Biyu. To amma yanzu a cikin fushi suke sakin. Wani mata ce, Allah zai sawaƙe, abokinsa ya aiko da 'yar wasiƙa, ni na ɗauka 'yan kuɗin kashewa ne, da kirinkinta a gaggauce ta je ta buɗe, tana yayewa ta ga masifa, ashe takardar saki ne. Allah sa an gane. To akwai matsala ta biyu. Idan mace ta yi jinin al'ada ta gama jini, ba an ce in ta gama jini ne zai sake ta ba, bai sadu da ita ba ko? To shin daga gama jinin kadai zai sadu da ita koko sai ta yi wanka? Yawwa, a ɗan daɗa ƙara lokaci, sai ta yi wanka. Da haka in kin ga zai sallame ki da kin gama jinin al'ada, kin san jira yake yi ya sallame ki. To dan dai akwai sallah ba yanda za a yi, amma da sai in ce ki dan jinkirce shi, da ya zo zai ce ki ce ban yi wanka ba. Ƙa'ida a shari'a sai kin yi wanka, saboda hadisin Abdullahi dan Umar annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'idun tadliqa. Ibnu Umar ya saki matarsa tana al'ada saki ɗaya. Umar ya tashi ya ba wa manzon Allah labari, ya ce kaga yaron nan abin da ya yi. Manzon Allah ya ce wa Umar, shi ma a cikin fushi, mur Abdullahi falyuraji'aha, ka umarci ɗanka Abdullahi ya mai da matarsa. Fa idza tasalat, in ta yi wanka, ma'ana in ta yi tsarkin wannan hailan da ya sake ta a ciki kuma ta yi wanka. Kin ga annabi da kansa ya ce sai ta yi wanka. Falyaturkuha hatta tahida. Dan Allah ku ji wani abu. Idan kin yi wankan ma, in an yi sakin kina cikin al'ada, a dawo da ke. In aka dawo da ke bayan kin tsarkaka kin yi wanka, to kuma bai halatta ya sake sakin a wannan lokacin ba, sai ya ci gaba da mu'amala aure da ke, ya bar ki sai kin ƙara wata hailar kuma. Idan kika yi tsarki daga hailarki, alƙali ya umarce shi mayar da ita. Idan ya mayar da ita, ya bari sai ta yi wanka. Idan ya zo ya yunƙura zai ƙara saki, to kai ya sake ta bayan ta yi wankan, sai ta ƙara haila na biyu. Sai ta ƙara haila na nawa? Na biyu. Ki duba yadda shari'a take jinkiri saboda ba a so a yi saki. Idan kika yi haila na biyu a gidansa, to sai kin yi wanka, to kar ya sadu da ki, kada ya sadu da ki, sai ya sake ki. Wannan shine idda da shari'ar musulunci ta ce a yi. Tabɗi aiko maza gaskiya sai dai haƙuri, ba a san wannan hukuncin ba da yawa, sai dai wanda Allah ya sa suka je makaranta. Hukunci na gaba, idan mutum ya sake matarsa tana cikin al'ada, Aka ce ya mayar da ita, bai mayar da ita ba har sai da ta gama jininta uku. Ya za a yi? Imam Sahnun ya yi magana a cikin Mudawwana, ya ce fa'in tsallaka fi damin nifasi au fi damin haidi, in miji ya sake mace tana cikin jinin al'ada ko jinin haila, falam yartaji'ha hatta qadatil idda, bai dawo da ita ba har sai da ta gama iddata, to la sabila lahu alaiha wa qad hallat lil azwaji. To kuma zance ya ƙare, bai da hanya a kanta, kuma sai dai ta halatta daga duk maza na wajen gari su zo su nemi aurenta. Shikenan kuma in dai har ta gama idda, ko da sake ta da kai tana cikin al'ada ne, ta gama idda baka mai da ita ba, to gaskiya sai dai ka bi layin zawarawa. Allah sa a gane. To matar da miji ya sake ta, ta yi tsarki kuma sai ya sadu da ita, kamar ta gama hailanta jiya, ta yi tsarkinta, washe gari ya zo ya sadu da ita, kuma sai ya zo ya sake ta. Imam Sahnun shi ma ya magana a cikin, kamar yadda ya zo a cikin Mudawwana, aka ce to ara'aita in ɗallaqaha fi tuhurin qad jama'aha fihi, idan mutum ya sake mace ta yi tsarki amma tsarkin akwai jima'i a bayansa, to shi kuma za a ce shi ma ya mai da ita, kuma ya zo ya yi sakin a haka, za a ce ya mai da ita kamar yadda za a ce in ya sake ta tana al'ada ya maida ta, haka za a ce? Aka ce a'a, shi wannan hukuncin daban ne. La yi umaru bi muraja'atiha wa huwa qur'un wahid, ba za a ce ya maida ta ba kawai, eh, ba za a ce maida ta ba. In ta yi jini to khalas, ta yi ɗaya, a sai kuma a ƙara wani jinin, shi kenan irga idda. Iyayena mata, yanzu za mu shiga magana akan mai jinin biki, sake mace mai jinin biki. Idan mutum matarsa ta ɓata masa rai, ya ji ba daɗi, zai sake ta, kuma ya tarar tana jinin biki, to a nan ana jiranta ne, ba a saki a cikin jinin biki sai an jira ta ta yi tsarki, ta yi kwana 40. Duk fushinka, duk faɗanka, duk gaggawanka, duk bala'inka, duk jiran ɗakin da kake yi. Kin san yanzu maza wani lokacin sai a kori mace don a karɓi ɗakinta, ashe an shirya za a auri wata. Ita ko wata tana can yar ɗingirereniya, wai a saki yar uwarki a kawo ki ɗakin ke kuma ki miƙe ƙafa. Wallahi kuna ban mamaki. Mace tana sane maneminta yar uwarta zai kora, ya mata koran kare, ya mata cikan wulaƙanci, a kore ta bata ma gama tattara kayanta ba, ke kuma a kawo miki naki kayan. Kuma ki shiga ki zauna ki miƙe ƙafa. A tsammanin ki wannan mijin bai zai haince ki ba? Wallahi zai haince ki. Ai ana gane na gaba ne, ana ganin na gaba da zurfin ruwa. Wacce ta shiga ta fada, ke kina tsammanin za ki kuɓuta? Ke kan watakila da duka da naushi ma da a kori kura ƙofar gida zai sallame ki, ki kwashi kayan ki kilo da atake. Kin san haka wasu mazan suke yi, ya daka ya zaga ya bi ka da saki, kuma ya ce ga a kori kura ɗebe kayan ka kalo da. Haka suke yi wallahi, sai dai Allah kiyaye. Yasa na sha gaya muku, ko jiya a sallar tahajjudi ina gaya wa mata cewa wallahi Ki dage da addu'a Allah ya baki mijin ƙwarai. In kika kuskura kika yi aure kika faɗa hannun mijin banza, kap, I am sorry in ji bature. Ai da yawanku kuna cikin wani yanayi marar daɗi akan a hannun mazanku, na sani. Allah ya sawa'i. Da haka idan mace tana jinin al'ada, a idan tana jinin biki, jiranta ake sai ta gama. Idan ko ya kuskure ya sake ki kina cikin jinin biki, to sai ya dawo da ke a dole, a dole sai ya dawo da ke. Sha'aninta ita mai haihuwa sha'anin mai haila ne, iri ɗaya ne. Haka ya zo a cikin Mudawwana, ya ce yujbaru ala raja'atiha, sai an tilastawa wanda ya saki mace tana jinin biki ya mayar da matar dole, saboda ba a saki a tana jinin biki. In ta gama sai ya jira ta sai ta fara haila kuma, ba wai da ta tsarkaka daga jinin bikin ba, a sai ya jira ta fara haila. Idan ta fara haila ta yi tsarki, bai sadu da ita ba, sai sake ta. Hukunci na gaba, me hukuncin sakin matar da ba a taɓa saduwa da ita ba, ba a taɓa kwanciya da ita ba? Idan yanayi ya sa, wani dalili, wani uzuri ya sa, ya halatta a sake ta a ko da ba a taɓa kwanciya da ita ba, kuma ko da tana haila ko ba ta haila, wannan da ya halatta. Na'am, shari'a ba ta toshe ƙofa gaba ɗaya ba. Zai iya yiwa gaskiya mutum a ɗaura masa da aure da mata kafin ya yi alaƙa da ita ta aure kuma ya sallame ta. Wani wulaƙanci ne, wani kuma gaskiya yana da gaskiya, kuma dole ma a goyi bayan shi. Ga dalili, mutum ne ya zo ya auri mace, ana ƙoƙarin har haɗawa a tare, bazawara ce, sai aka zo aka ce kai kana da hankali ka je ka auri matan nan, me ya faru? Wallahi kashe mutane take, da rai ya ɓaci sai dai ka ji ta daɓa ma wuƙa. Me dalili? To wannan auren da ka zo kai, miji na biyu kenan da ta kashe. Ta kashe wani, bayan an manta wani ya je gaga ya je aure ta, wani abu ya shiga tsakaninsu, shi ma ta dada aika shi lahira, kisa take yi. To kai kuma riga an ɗaura maka aure da ita ranar Juma'a, masallacin Juma'a, kana can kana ta sayan kaya, kai kana gaga ana ango ango, ashe ajalinka ka auro. Da mutum ya ji wannan, in ya tabbata, sai ya aika mata takarda ya ce lakum dinukum waliya din, ko ma ya je kama addininsa, ni kam ba zan auri mai kashe mutane ba. Ko da baka ce mai kashe mutane ba, don kar ka je ta kai ka kara ta ce ka mata sharri, ka ce a'a na yi shawara dai abun nan bai zai yi ba, dan kar ta biyo ka baka aure tamba ma ta ƙara saka. Kin ji ɗaya? Zai iya yiwuwa mutum ya auri mace bai sani ba, ba a yi mai bayani ba, sai bayan ya aure shi ta kafin a tare sai aka zo aka ce masa ta aiko tana da wani ciwo a jikinta, ciwo ne da ita aslan ma ciwon nan ba zai iya yiwuwa ma namiji ya kwanta da ita ba. Ya halatta ya aika mata takarda ya ce ya sallame ta kafin ma ta tare. Akwai matan da suna da wasu larurori daban-daban daban, ba a iya saduwa da su sam. Akwai matar da misali wani ya aure ta, sai da suka kwashe shekaru ta ƙi ta ba shi damar ya kwanciyar aure da ita, ya gaji ya sake ta. Ashe ɗabi'ar ta ce ita namiji baya kwanciya da ita. Akwai su, ga ta mace da komai, amma wallahi ba a isa kwanta da ita ba. Wani ya kawo wani kes wajen wani malami da irin wannan, ya kai masa matarsa, ga ta yarinya masha Allah, Me matsalar ku? Ya ce yau shekara 2 ba yadda bai ba, ya buga, ya yi rarrashi, ya yi duk abin da za a yi, yarinya ta ƙi yadda. Kokawa ne, an yi kokawa, ya yi duk abin da zai yi. Ya ce wando take sawa da jeans da bel ta ɗaure jikinta, ko ya kwance mata zani sai dai ya ganta da gajeren wando da jeans ɗinta. Aljanci haka kawai. Ba kya son sa? Ta ce so kai. Mata kenan. Wallahi ta ce tana son kayanta. Shi ma ya ce wallahi a hakan fa shi yana son kayansa. To ka je ka ci gaba da riƙe ta a haka. Ya ce gaskiya akwai matsala fa, kai ya je ya yi zina. Akwai wanda aljanu ne suke hanawa. Aljanu suna da wannan aikin. Mutum ya auri mace ta ita su isu bari a kwanciyar aure da ita. In duniyan nan za ta haɗu wallahi ba ta yadda ba. Kuma irin waɗannan ƙarfi ne da su. Mijin cewa ya ai malam ƙarfinta ai yanda ka san ƙatti bakwai ake ba ta ƙarfi. Ya ce da ya yunƙura in ta tokare shi ta riƙe shi, ya ce baya iya ƙwace hannunsa. Ce ta wannan fa abun nata azimun ne, ba ita kaɗai ba ne, akwai makarai a ciki. To sai mutum ya sake ta, sai wani ya je ɗan gatta da ɗan haske haskenta a titi, sai ya je aka ɗaura mai aure, yana ganin an samu sakin wawa, ya samu garaɓasa. Sai da ya gama sai aka je aka ce kai wannan fa ba ta sarrafuwa, wannan fa idan ta yi aure fa ba a kwanciyar aure da ita, ita haka take, sai dai ka aure ta haka. Ya ga bai zai iya bai aika mata sake, ghairul madkhuli biha kenan, ba a sadu da ita ba, ya halatta ya sake ta. Akwai wanda akwai ƙari, ƙari ne yake fitowa a gaban nasu, ƙari ƙari sosai mai kauri, sai ya fito sai ya toshe gaban, wurin fitsari kawai yake bari. Shi kuma wannan ciwo ne. Wataƙila ita bata sani ba tunda yarinya ce ta ɗauka abin haka yake. Sai an yi auren, to iyaye ma ba buɗe za su yi su gani ba, ba sani ba. Sai an yi auren, miji ya zo ya gagara kwanciyar aure da ita, to wurin a toshe yake, ƙari ya zo wurin. Wasu na cewa ƙari, wasu na cewa ƙaho. To kin ga wannan akwai larura tsakani da Allah, ba kowane miji zai iya haƙuri ya ci gaba da zama da wannan mata ba. Ko haƙuri abu ne na ilimi na karatu, yana iya faruwa, ba mamaki yarki ko ƙanwarki ta gamu da wannan. In miji ya ce ya haƙura da auren nan ba laifi ba ne, sai ya sallame ta, ya rage iyayenta su ɗauke ta kai ta asibiti a je a yi mata aiki, ana yin tiyata ana yanke shi, amma sai an sha jinya sosai, za a daɗe, sai an sha allurai da magunguna, kuma sai ƙwararrun likitoci gwanaye. In ba haka mutum sai zama sanadin tafiyarsa. To ana samun mace gaskiya ta samu larurar ƙari ya fito mata a gabanta, to ba a sani ba, wani ya aure ki ya sallame ki, wani kuma ya je ya ba da kuɗin sadaki kafin ya sadu da ke, ko har ma kin tare gidan, ya yi jinkiri, ya yi jinkiri, abu ya gagara. To wannan ghairul madkhuli biha kenan, wanda ba a ainihin sadu da ita ba. Ba mamaki an ya aure, kafin a tare aka zo aka ce masa kai ka fa shiga cikin matsala, me ya faru? Ai wannan matar da ka aura mai matsala ce. Me matsala? Ai ciwon kanjamau ne da ita. Bai sadu da ita ba. Ya ce to alhamdulillah, hajiya wance ga takardarki, sai ki karɓa ki godiya, kin ci rabin sadaki, ki mayar masa saura, ki koma gida kuma sai ki rungumi kaddara, ki je ki ta addu'a, Allah ya ba da yadda za a yi, kuma Allah ya sama miki miji irinki mai larura irinki ya zo ya aure ki. Wannan shine hukuncin ghairul madkhuli biha. Imamu Shafi'i ya yi magana a kanta, kamar yadda ya zo a cikin littafin Al'ummu, ya ce idan ta zawajar rajulun mar'a falam yadkhul biha, idan mutum ya auri mace bai sadu da ita ba, ko kuma kina ji na ba ma matsalar ta ba ne, matsalar shi ne shi Ya aure ta bai sadu da ita ba, me faru? Bai da lafiya. Yayi yayi ya sadu da ita ya gagara. Ai akwai namijin da bai da lafiyan da zai iya ma saduwa da mace. Shi kuma wannan sai dai in taya ki da addu'a, dan ba a ganewa a titi. Za ki gan shi tas fes, riga mai kyau, ga mota, ga kashe miki kuɗi, ga komai, amma wallahi jangwangwam ne. Moyamaki ba lafiya, ya zo ya aure ki, saduwa ta gagara. Wallahi wata ta ce mun, malam, ni fa yau malam na share shekara guda kullum mai gidana uzuri yake bani a shimfiɗa cewa a ɗan yi haƙuri, muna kan neman magani. Abin da yake ci, ta ce, Alhaji, wannan wani irin ciwo ne wannan? Kullum sai ce a yi mana afuwa, muna neman magani. Ta ce, malam, na yi haƙuri, na kasa gaya wa iyayena. Ta ce, amma ni ina shaida maka, ni ban san daɗin aure ba, kuma ni ban taɓa sanin namiji ba har yau. Malam, me hukuncin wannan aure nawa? In kashe shi ko yaya? Na ce, a a a a, ai samu wuƙa ma ki yanka shi. Ƙwarai, in ba za ki iya jira ba, ai kar ta je ta yi zina ne. Kyanta ta yi haƙuri, ta ɗan masa jinkiri ya samu magani, kyanta kenan. To amma in abin ya yi tsawo har ya yi shekaru, to kin ga wannan ya zama babban larura. Shi kansa auren ba dole ba ne a kansa a lokacin. Da haka ya halatta ki je gurin alkali ki masa kus kus kus, ki ce a ɗaya a neman mun takardata, ko ki je ki samu waliyinki, wataƙila ƙanin babanki ne ko ƙanin mahaifiyarki, a dan lallaɓa ki je gida ki ce, baba, kawu, ina son magana. Ki ce ga shi fa halin da ake ciki, ni kan ban so a yaɗa wannan magana dan har yau ban taɓa sanin sa a shimfiɗa ba, bai san ni ba. Kawai a ce ya haƙuri, ina masa addu'a Allah ya bani ba shi lafiya, ya bani takardata. Wannan duk ahkam ghairil madkhuli biha ne, matar da ba a taɓa saduwa da ita ba. Duka wannan yana faruwa a cikin harkar auratayya. To ko dai larurar namiji ne ko kuma larurar ba ni sunan shi matan ne. Akwai ma wanda lafiyarsa kalau, shi kuma tsuntsu ne sarkin yawo. Ya sa an ɗaura masa auren bini bini, ya zo uwar gida ta ce rananta ne, yana tsoronta, ya kwana gidanta, ya furka, ya hau jirgi, ya tafi, sai ya wata 3 a wata ƙasa, daga nan ya ƙara gaba, ya ɗauke ki ya kai ki ƙasar da yake uwar gida ta hana, ta ce ba inda za ka da ita sai dai ka tare a garinku. Uwar gida mai cikakken mulki da sarauta kenan. Manna'in lil khairi mu'tadin asim, mai hana alheri, tana baƙin ciki ta ga mijinta a gidan amarya. Akwai wanda ma an ɗaura auren ma ta hana a tare. Yau ai ta yi ƙarfi a gidan, ta ƙi ta bari a tare. Ta wace hanya? Hanya 100 dubun banza. Ita take juya gidan, mijin sai yadda ta yi, shi kuma wai a zauna lafiya, wai sai ta ba da lokaci. Ka zama sususu. Namijin da wai zai aure wai sai uwar gidansa ta yadda a tare. Kai rabu da ita, ka tafi kurin 12n dare ka bugo mata waya ka ce, ke ni fa ina gidan amarya na fa tare. Duk abin da za ta yi ta je ta yi, saboda ai shedanci ne wannan. Manna'in lil khairi, mai hana alheri. Ai aure ki hana tarewa, shari'ar hannunki take. Saboda mugun zuciya da bakin zuciya da bakin hali da gulma da kitififi da tsiya. Haba, to zai iya yiwa bai sadu da ke ba, wani uzuri ya zo, auren ma ilalace. To irin wannan ya halatta, ko tana haila ko ba ta haila, ko yar karamar yarinya ne ma bata fara haila ba, ya sake ta duk lokacin da ya ga dama. Wannan kam ghairul madkhuli biha, ko yaushe zai iya sakinta. Falyutalliqha mata sha'a. In ya ce anti talik lis sunna ko anti talik lil bid'a, duk yayi, ko la sunna wala bid'a, duk yayi. Ba ta da wani hukunci a kanta. Hukuncin ma'anan a yi saki a lokaci kaza a lokaci, wannan duk ya shafi matar da aka Taɓa kwanciya ne da ita a shimfiɗa, shi yake nufi. To yaya hukuncin mace saboda ƙarancin shekarunta ita bata ma fara haila ba aka yi aurenta? Mun san ana yin auren wuri, bata ma fara al'ada ba a kai ta gidan miji. Wata mata ta ce mutumin nan ai ya min abin da ya min, sai dai haƙuri. Ta ce malam, tun ban fara al'ada ba aka aurar da ni aka kai ni ɗakin shi, tun ban fara al'ada ba. Ana iya kuma samun a auri mace mai yawan shekarun da bata al'ada, sai ka auro ta, ta zo gidanka ka ga shiru, duk wata shiru ba ta, saboda shekarun yayi yawa. To wannan ma mijinta yana da daman ya sake ta a koyaushe. Matar da bata al'ada ko don ƙarancin shekaru, matar da bata al'ada ko don yawan shekaru, ya halatta miji ya sake ta a duk lokacin da ya ga dama. Imamu Shafi'i ya yi magana a cikin littafin Al'ummu, ya ce walau tazawwaja imra'atan wa dakhala biha wa asabaha wa kanat mimman la tahidu min sigarin aw kibarin. Idan mutum ya auri mace ya sadu da ita, kuma sai aka ci rashin sa'a ba ta al'ada, ko dan saboda ƙarancin shekarunta bata fara ba, ko kuma dan yawan shekarunta, sai ya ce na sake ki. Ya ce la yaktalifu dhalika fi wuqu'i talaqi alaiha hina yatakallamu bihi. Malamai sun ce babu wani saɓani in dai ya sake ta a koyaushe ya fi sadu da ita ɗin. Kin ga ai da mun hana, in shari'a ta hana idan mutum ya sadu da mace sake ta ko, to in ya taɓa, wato idan wannan matar tana al'ada kenan, to wadda ba ta yi ita kam ya halatta koyaushe a ya sake ta. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi magana a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce idan mace ta kasance mimman la tahidu li sigariha aw kibariha, in mace ta zamanto cikin matan da ba sa haila ne saboda ƙarancin shekarunta ko saboda girman shekarunta da yawansu, duk lokacin da miji ya ga dama kawai ya sake ta, wannan ya sadu da ita ko ma bai sadu da ita ba, wannan ba ta da damuwa. To yaya iddata wannan? Ana iya tambaya, mutum ya saki matarsa bai taɓa saduwa da ita ba, ai mutum ya taɓa ya saki matarsa ba ta yi haila ba, ba ta haila. Ibn Taymiyya ya ce iddata wata 3 za ta yi, koyaushe kawai ta irga wata 3. To ai ita ba ta da matsala, ita ba al'adar ma ga baki ɗaya, ba za ta yi al'ada da bi ƙur'in ko bi hamlin ba, da jini, saboda ai ba ta jinin ko ciki, ta ba magana ta ɗauki ciki ma kwata-kwata. Wannan shine hukuncin ainihin wato a sakin matar da ba ta yin al'ada ko saboda ƙarancin shekarunta ko na abu. Dan yana iya faruwa ce to malam wannan ai ba ta ma al'adar, ya za ta yi? Duk wanda ba ta al'ada wata 3 kawai za ta yi, ta cire wata 3 kawai sai ta sake sabon aure. Sai maganar sakin mace mai ciki wanda a cikinta ya bayyana. Nam, ya halatta idan cikin mace ya bayyana a fili, babu shakka a kai, babu rikici, an san saura mata wata kaza ta haihu, to sai miji ya sake ta. Sai dai kullum muna ba da shawara a karatu, dan Allah maza idan za ku saki mata ku rinka dan saurara musu. Dan ƙaramin cikin nan ka saki mace da shi, ka batta da wahala, iyayenta da wahala, in yar gidan talakawa ne, ciyar da ita da larurar ciki da zuwa asibiti an bar wa ubanta, wannan ba daidai ba ne. Gaskiya za a cutar da ita, a dan yi haƙuri da ita, a jinkirta mata, in ta kusa haihuwa ta ila wata 1 wata 2 sai a sallame ta, tana haihuwa ta gama iddarta. Ina fata ana fahimta. Na gaya muku malamai sun tafi akan cewa duk wanda ya saki matarsa tana haila ko tana jinin biki, to fa ana irga masa wannan sakin. Ina fata ana fahimta. Ibn Umar da ya saki matarsa tana al'ada, a Umar ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi ga abin da aka ce, sai aka tambaye shi sayyidina Abdullahi dan Umar, yaya maganar sakin kuma an irga ma? Yace an irga mana, yana ciki, duk da tasa kuɗin, amma kuma sai an ladabtar da mutum. A wata hadisin yace fama, a wani hadisin yace ara'aitahu in ajaza wastahmaqa da sauransu.
Ba abin da zai hana ainihin wato a irga wannan saki da aka wanda take ta aikowa, ai an sake ta, ita tana al'ada. Wata ta bugo min waya, malam ya sake ni. Nace to yaushe? Wallahi ina ma al'ada ya sake ni. Malam ai bai yi ba ko? Kafin bana ba da ansa ma ta ba da ansa. Malam ya sake ni ina al'ada. Kafin na numfasa, ai malam sakin bai yi ba ko? Na ce a'a, ya yiwu. Saboda hadisin in ajaza wastahmaqa da hadisin fama, me ma zai hana sakin yayyu? A cikin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd an tambayi Abdullahi dan Umar, ya ce an irga mu, ya ce husiba alayya, an lissafa min, yana cikin sakin da ainihin wato ya yiwu. Malamai wasu sun ta kawo hujjar cewa wai in an sake ta tana al'ada wai bai yiwu ba. Suka kawo hadisin Abi Zubair, aka ce a riwayar walam yaraha shay'an. Wannan ziyada ce shadda da'ifa la tasbutu, haka malaman hadisi suka ce. Ƙarin da aka kawo cewa wai Ibn Umar ya faɗa kamar yadda ya zo ta hanyar Abi Zubair cewa ai wannan ba komai bane, ba a irga wannan sakin ba. Hadisin da ya ce an ce ba a lissafa wannan sakin ba, hadisi ne shaz, riwayar kai shazza ce, la tasbutu, ba tabbata ba. Don haka malamai da suka gina ra'ayin hana aukuwar saki in a cikin al'ada ne ko a cikin jinin biki cewa sakin bai yi ba, sun dogara ne da tubalin toka, bai da ƙarfi, ba a iya dogaro da shi, bai inganta ba. Ziyadatun shazatun, ƙari ne wanda bai inganta ba, bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga shi ainihin wato a Ibnu Umar din. To gashi ana ta nuna mun lokaci yayi kuma ba mu gama ba. Akwai hukuncin wanda ya sake matarsa baya nan, me magana a kai? Mai gidanki baya nan ya aiko saki, shin ana iya yi? Sannan me hukuncin sakin takarda? Me malamai suka ce akan saki na takarda? Shi bai yi magana ba, takarda ya bayar kawai. Bai yi magana ba, takarda ya bayar. To wannan gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu yi bayani sakin ya yiwu ko bai yiwu ba insha Allahu. Anan za mu dakata saboda yanayi na lokaci, sai mu amsa tambayoyi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Gobe in Allah ya sa da sai mu ƙarisa. Ina da jaddada muku ranar Juma'a ranar rufe karatu insha Allah, ranar 26 ga wata in Allah ya sa da. Allah ya mana albarka ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.